Gwamna ya ce shi ɗan Hizba ne, za a kai masa uniform ɗin Hizba ya sa. Shin jagorancin Profesa Muhammad Burodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa da sauran shehi-shehi da Injiniya Bashir Hanan da sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi, Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hizba suna ta buge mutane, suna ta raɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hizba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanu. Shaiɗanun mutane, mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka yi shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne, za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. Wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, mu ba za mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abin da za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abin da gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa a kanmu daban, labarin da za a kawo mana a kan daban. Za ka waɗannan shaidanu sun ji kunya, sun ga yadda mai girma gwamna ya ɗauki Hisba da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malamanmu. Kuma wannan abu ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan Hisba. Saboda haka mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake saye da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan ba. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin 'yan Hisba za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su ne. Dan Hisba in uniform ɗinsa ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aiki. Abu na uku, Ana ta koran 'yan Hisba da sunan siyasa. Da gwamna ya ce a daina koran kowa. Haka da yau kada wani ya ƙayo yo mana list daga local government ya ce zai kori 'yan Hisba. Gwamna ya ce ya yafe muku ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ku ci gaba da aiki. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hisba aikace. Hisba training.